الحمد لله رب العالمين الذي أمر بالدعاء وجعلها عبادة ذات شروط وآداب وأماكن وأهوال وأوقات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مجيب الدعوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات والكرامات. ثم الصلاة والسلام على هذا النبي الكريم ذو الدرجات وعلى آله وصحبه ذوي الإنابة والدعوات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi, huɗubar mu a yau a cikin yardar Allah abokiyar tafiya ce ga wadda ta gabata. Huɗubar tana magana ne akan sabubban karɓar addu'a da kuma wuraren da aka yi ishara ga in mai addu'a ya addu'a a wurin, to Allah zai karɓa, da kuma halulluka wanda inda mutum ya shiga cikin wani hali cikin waɗannan halulluka ya yi addu'a Allah zai karɓa. Wannan duka domin addu'ar da aka karantar da mu shekaran jiya a jewa ta tattahi kuma ta tahi kai tsaye ta karɓu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana addu'o'in. Huɗuba ta ce, ya ku mutane, ku yi tsoron Allah Maɗaukaki, ku himmantu da addu'a, ku sani haƙiƙa addu'a tana daga cikin mahi girman ibadodi. Saboda kasancewa addu'a mahi girman ibadodi, dukkanin ibadar da Allah ya yi umarni a yi masa, in dai ibadar Allah ce, akwai addu'a cikinta. Ka ɗauka tun daga sallah, tun daga aikin hajji, tun daga azumi da sauran dukkanin abubuwa. Kuma addu'a tana daga cikin mahi girman ɗa'a da ake yi ga Allah. Kuma addu'a ita ce mahi amfanarwa ga kusantar da bawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Addu'an nan da addu'an nan matsayi tana da sababba da ake karɓarta a dalilin su, tana da wurare da ya wajaba mai addu'a ya lalabe su, ya lizince su domin karɓa wannan addu'ar tashi. Maɗaukakin sarki Allah ya ce, waja'alna li kulli shay'in sababa. Ibn Ata'illah rahimahullahu ta'ala yake cewa addu'a tana da rukunna, tana da hika-hikai, amma fa ba hika-hikan da aka sani ga wasu malamai ba. Yawwa, in ka ce ai ma addu'a sai ya ce to kawo hihiki, yi mata hika-hikai. To ba waɗannan hika-hikai ba. Tana da hika-hikai, tana da sabubba, kuma tana da lokuta. Ibn Ata'illah yake cewa in arkanu ɗinta ya yi daidai, to sai ta ƙarfafa, sai ta ɗaukaka zuwa sama. Idan hika-hikanta sun yi ƙarfi, sun yi daidai, sai zabura, ta zabura ta yi sama, sai Allah ya karɓa. Idan sabubban wannan addu'a ya yi daidai, sai mai wannan addu'a ya tsira daga duk abin nan da yake roƙo. In lokacinsa ya yi daidai sanda ake roƙon, to sai mai wannan addu'a ya rabonta. Ibn Ata'illah, rahamar Allah ta isar masa, ya ce, arkanu ɗin addu'a shine halartar zuciya yayin da baki yake motsawa ana yin wannan addu'a. Bakinka yana yin addu'a, zuciyarka tana tunanin abin da kake faɗa ga bakin. Ba baki ɗaya ka magana ba, amma zuciya tana can tana tunanin wani abu. Labudda sai an samu muƙarana. Sannan kuma bayan halartar zuciyar, kuma zuciyar ta zan ta ainihin siririta, kada ka yi ta a cikin ainihin kaushin zuciya, da kuma samun natsuwa da ƙanƙantar da kai da ratayuwar zuciya da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mallam Ibn Ata'illah ya ce, hikayikanta kuma shine gaskiya, mutum ya zai yana da gaskiya a cikin al'amuransa. Yana daga cikin muhimmancin sababban karɓa addu'a bayan yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yin salati ga annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi cikin sahabbansa ya ɗaga hannu yana ta addu'a, amma fa bai yabo ga Allah ba, amma fa bai salati ga manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce wannan kan yayi gaggawa. Sai ya ce masa da shi da duk wanda irinsa, idan ka zo za ka yi addu'a ka fara yabo ga Allah. Allah yana son a yabe shi. Don haka aka buɗe sallah da yabo ga Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka yabi Allah, ka yi salati ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama, sannan ka roƙi abin da ka roƙa. Yana cikin sabubban karɓar addu'a, mai yin addu'a ya fuskanci alƙibla. In yana zaune ne, ya juya ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannayensa zuwa sama, ya ainihin nace da wannan addu'a kamar zai kama ijabar da hannunsa ta sauko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata yinin da abokan gaba suka tattara gare shi ranar Badar. Manzon Allah ya ga taron mushrikai mayaƙa mutum 1000 sun tunkaro shi da shi da sahabbansa 319. Kaga sun kusan linka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya fuskanci alƙibla, ya miƙa hannayensa sama, yana addu'a, yana ainihin nacewa da wannan addu'a zuwa ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Bai gushe ba akan wannan hali, saboda ɗaga hannayensa da yake yi sama, har sai da mayahinsa ya sulbuce ya faɗo ƙasa daga kafaɗunsa. Sayyidina Abubakar yana ganin abin da ke faruwa, yana kallon ikon Allah, sai tau da gaggawa ya ɗauko mayahin manzon Allah ya yafa mai, ya maida mai bisa kafaɗunsa, ya tsaya nan baya gare shi, ya lizince shi. Sai ya ce, ya kai annabin Allah, wannan roƙon da ake wa Ubangijinka ya isa, haƙiƙa zai ainihin zartan maka da duk abin da ya ma alƙawari na samun nasara, ya manzon Allah. Ya isa haka ne, ya manzon Allah, Ubangijinka ya ji ka kuma ya gane ka, zai zartan ma da wannan alƙawari. Ubangijinka ba zai saba maka alƙawari ba. Take yanke nan kai tsaye sai ga Allah ya aiko da mala'iki Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ka zo ka faɗa ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa ma annabin Allah, manzon Allah, iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika murdifin. Ba su mayaƙi 1000 na ba suka tunkare ku, za ni sauko muku da mala'iki 1000. Wani irin taimako ya wuce wannan? Su ‘yan mayaƙa ne masu jini da tsoka da ruwan jiki da ɓargo a cikin jikinsu guda 1000. To Allah zai sauka maka, ya kai manzon Allah, mala'iki 1000 murdifin, biye da juna. Wallahi mala'iki guda isa ya lalata duniyan nan, ko bai isa ba? To 1000 za a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sababban karɓar addu'a, hurci da zunubi. Mutum ya hurci da cewa shi ya san ya zunubi kaza, ya saba ma Allah sako iri kaza, kuma ya roƙi Allah da gafara daga wannan zunubi, kuma ya hurci da ni'imar da Allah ya yi masa, kuma ya godiya ga wannan ni'ima. Kada zan Allah ya ma ni'ima ka butulce. Kana da abin da za ka taimaki bayan Allah, ka taimaki talakawa da ake waye da kai, ka taimaki marayu, ka taimaki zawarawa, ka taimaki waɗanda ba su da ƙarfi. Ka koma ka ce, ka moƙale ka ce kai baka da gaba baka da baya, kana nuna ma Allah bai baka, kuma shi Allah ya san abin da ya baka ɗin. To kai hurci da wannan ni'ima kuma ka gode ma Allah.
Da rashin saba ma Allah, da rashin yin shirki, haɗa Allah da wani a cikin addu'a. Kada ka zo kana addu'a kana roƙon Allah tare da wani. Tun daga shimfiɗarka ka fara shimfiɗa da girman wani wali, ba daidai ba ne. Babu wani waliyin da ya kai girman Allah, ko akwai shi? Babu shi. Ko kuma ka sa wani jekada tsakaninka da Allah. Allah bai son haka na wajen addu'a. Babu wani jekadan za ka aika zuwa ga Allah. Kawai abin da Allah ya ce, "Ud'uni astajib lakum." Ku kira ni, ku roƙe ni in karɓa muku, ba sai kun aika ɗan saƙo ba, sai kun sa jekada. Balle ka ce mun ba da garawa mu zuwa ga wani, zuwa ga wani, zuwa ga wani, zuwa ga zati, zuwa ga Jibrilu, zuwa ga wani. A'a, kai tsaye aika ta zuwa ga Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah ka sa mu gama lafiya. Ko kuma yanke zumunta, yayi ƙoƙari a cikin kammala ladubba na wannan addu'a, ya cika su duka. Masu yawa ne ladubban karɓar addu'a ɗin, amma daga cikinsu na ɗaya, ikhlasi domin Allah, ka yi wannan addu'a don Allah shi kadai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Fad'u Allah mukhlisina lahu din." Ku roƙi Allah kuna masu ikhlasi gare shi zuwa ga wannan addini. Addini a nan shine addu'a. Da kuma halartar zuciya a cikin addu'a, zuciyarka na tunanin abin da kake faɗa. Da rashin yanke tsammanin karɓawa, kada ka ce na yi ta addu'a, na yi, na yi, har na gaji, kai na gaji na bari. To kakka yi haka. Idan ka yi haka nan ka zama butulu, sannan kuma ka saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda Allah ba irin bayansa ba ne, bayi su suke damuwa da a roƙe su yau. In ka zo ka iske wane, don Allah wane, ban na waye gari, ban ci abinci ba, ni da iyalina, ya ɗauko ya baka. An jima ka koma, ka ce wallahi wane am, ban da abincin rana, ya ɗauko ya baka. An jima ka koma, wallahi wane am, ban da abin da za a yi min abin kalaci, ya ɗauko ya baka. Gobe in ka zo da nesa ya ce a dakatar da kai a ce ma baka baya. Amma shi Allah jin daɗi yake ana roƙonsa. Kuma duk sanda an ka roƙe shi sai ya bayar. Ko haka ijaba nan take, ko kuma ya aje ma ita can lahira, ko kuma ya musanya mata da wani abu wanda yake alkhairi gare ka. Yana daga cikin wannan shine nacewa a cikin addu'a da yin tawassuli zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da sunannakinsa. Balle ma kai wannan tawassulin da ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb da makamantansu da siffofinsa maɗaukaka. Ko kuma kai wannan tawassulin da kyakkyawan aiki, aiki nagari wanda kai ka san ka aikata shi domin Allah shi kadai, la riya'a fiha wala sum'a. Babu riya a cikin wannan aikin, kuma babu sum'a, don Allah ɗaya kai wannan aikin. Kamar yadda ma'abuta kogo suka yi, suna cikin kogo, dutse ya ruhe su, an sha ambaton wannan akan wannan mimbari. Kowane ya miƙe tsaye addu'a da kyakkyawan aikin da ya don Allah shi kaɗai ikhlasan. Daga ƙarshe Allah ya kuɓutar da su daga cikin wannan ƙangi. Don haka kowane mu ya san aikin da yawa Allah, don Allah shi kaɗai wannan aikin. To ya yi roƙon Allah da wannan, ya tawassuli da wannan aikin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba ta bandit. Kowa ya san abin da yawa Allah tsakanin shi da Allah shi kadai ya yi wannan abin. In ma ba kai ba, to yanzu ka shirya ka samu wani aiki kai don Allah shi kadai. Ka ji dai su waɗance ne ga waɗanda suka shiga wannan kogon, kogo ya ruhe da su. Ba wai sallah ta suka ce, "Yau to bari in yi sallah don Allah." Ba azumi suka yi suka ce, "Yau bari in yi azumi don Allah." A'a, wani aiki ne na gabbai sun kai. Sannan sun ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan aiki. To kai ma ka irin wannan. Ko kuma ka nemi addu'a daga wani mutum salihi wanda kana ganin salahansa kuma rayayye. Ko da salihi ne, in ya zan bai da rai, kakka nemi addu'a gare shi don bai iya. Bai iyawa in dai bai raye, to kakka nemi addu'a gare shi. Daga cikin shi akwai kankantar da kai ga Allah da khushu'i ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, jin tsoron Allah tare da yin sauti masassabci. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Ku roƙi Allah, ku kira Ubangijinku, kuna masu tadarru'i, kuna ƙanƙantar da kanku, kuna masu ɓoyewa ga maganarku. Haƙiƙa shi Allah baya son masu ta'addanci, masu ƙetare iyaka. Allah baya son 'yan ta'adda. Kenan wannan ya nuna Allah baya son bandit, ko bandit ba 'yan ta'adda ba ne? To Allah baya son su. Allah ya nuna baya son kidnappers, ko kidnapper ba 'yan ta'adda ba ne? To Allah baya son su. To ku ko da ba 'yan ta'adda ba, kenan ku roƙi Allah ya muku maganin 'yan ta'adda don bai son su. Iyaka ku bi waɗanga hanyoyin da anka ambata ku roƙe shi, sai ku zara ma ido ku ga ƙaƙa zai halakar da su. Yana ya halakar da su ko bai iya? Wane ne ya halakar da Namruz? Wace runduna ce? Rundunar Allah. Sauro guda Allah ya tura mai shige cikin hanci ne wuce cikin ƙwaƙwalwa, kamar yadda malaman tafsiri da ainihin sira suke faɗa. Sauron ya ta ziza cikin ƙwaƙwalwa ta har ya mutu. Sauro nawa a cikin daji inda suke? Kuna ganin Allah bai iya tura mu sauran ruka? Ruwan sha kawai da suke sha guba ne, Allah ya so su zan guba. Ya an kai da an ka ainihin cutar da annabin Allah, abokin magana Allah, Annabi Musa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ruwan da waɗannan mutane suke sha zan jini. A ɗebo ruwa a sha, ga ruwa fiyo, amma kayan a kai ga baki sun koma jini. Kana shan jini, kana ji, kana gani, ga kishirwa kuma tana gallabar aka za ka yi. Wane ne ya turo ɗairan ababil ga ainihin Ka'aba lokacin da Abraha da mutanensa, mutanen giwa, suka zo za su rushe wannan ɗakin? Manzon Allah ma ita yi ya ce ga ɗakin can, mai tsaro shi na nan, mai shi na nan yana iya tsare abinsa. Allah ka sa mu gama lafiya. Ya Allah, kai mana maganin waɗannan 'yan ta'adda. Ya Allah, ƙarfinka na nan. Ya Allah, buwayarka na nan. Ya Allah, rundunarka na nan. Ya Allah, ba abin da ya buwaye ka. Ya Allah, ka buwaye kowa, kai ne al'azizu, kai ne alƙawiyyu. Ya Allah, ka sa buwayarka da ƙarfinka ka ainihin halaka mana bandit da kidnappers da duk mai taimaka musu, duk inda yake, Allah ka gama da shi in bai da rabon shirya. Ya Allah, ka yi mana wannan, muna zubar da hawaye tun daga ƙwayar idonmu har ya zuwa ga kumatunmu, har ga gyammanmu, har ga gabanmu, muna ta kuka. Kai ɗaya ka cancanta mu yi ma kuka, muna kuka gare ka ya Allah, mun tuba. Allah, ka mana maganin wannan musiba. Ya ku bayin Allah, kar ku bar wannan addu'a, ku yi ta yi laila nahara, kuna tare da taimakon Allah insha Allah. Yana daga cikin sababban karɓar addu'a cin halal da sanya tuwahi na halal da kuma barin haram da kuma shubha. Wannan shine mahi girma daga cikin waɗancan. Don duk waɗancan idan ka yi su, in aka ga wannan na ƙarshe ya zan baka yi ba, to waɗancan da kan ba su da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum mai tsananin buƙata, yana cikin halin tafiya. Gashinsa ya tuttunke saboda wahalar tafiya, jikinsa ya burun-burun da ƙura saboda wahalar tafiya, yana da buƙatar taimakon Allah. Sai ɗaga hannayensa zuwa sama kuma ya kira Allah da sunan da da an kira shi da shi zai karɓa. Ya ce, "Ya Rab, ya Rab, ya Rab," yana kiran ya Ubangiji na, ya mahalicci na. Manzon Allah ya ce, da ka ce ya Rab, sai Ubangiji Allah ya ce, lalle bawana ya san baya da wani Ubangiji in ba ni ba. Sal ma shi'ta abdi tu'ta. Ka roƙi duk abin haka so bawana, za a baka. To shi wannan sai ya kira Allah da wannan sunan, amma manzon Allah ya ce da ƙarshe abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tuwayen da yake sanyawa haram ne, tun da sai ya ci haram. Sai manzon Allah ya ce, ta yaya ake karɓa mai wannan siffa? Sai mu binciki wuraren da abincin mu yake hito. In ɗan kasuwa yake, ka binciki riba a cikin kayanka, ka binciki rantsuwa ta ƙarya, ka binciki algusu. Duk in suna cikin wannan, mat'amuka haramun. In ma'aikacin gwamnati hake, ka kiyaye ƙara zero. In ka ƙara zero ga ramurra, mat'amuka haramun. Kashedinka da ɓoye fayil, Ka shedinka da yin kowace irin yaudara wadda sai mai wannan ofis ka iya yin ta. In ko ba haka nan ba, mat'amuka wa mashrabuka haramun, fa anna yustajabu lak? Ta yaya za a karɓa? Ba a karɓa. Allah ka sa mu gama lafiya. Ku yi ƙoƙari ya bayin Allah a cikin neman lalaben wurare da ake karɓa addu'a da halulluka da lokuta a cikin karɓa addu'arku. Ku lalabe ta, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wurare masu falala, ya sanya lokuta wanda suka dace, ya sanya halulluka daidaitattu a cikin karɓa addu'a. Yana daga cikin wuraren da ake karɓa addu'a masu falala a lokacin da mutum yake tsayuwa gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala a wajen sallah kenan, yana mai ƙanƙantar da kansa, yana cike da khushu'i, yana mai ƙanƙantar da kansa, yana tazalluli ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, balle ma a ce yana cikin halin sajada. Abu Huraira, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce hakika manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce mai kusancin da bawa yake kasancewa zuwa ga ubangijinsa yayin da yake cikin sajada. Sada yake cikin sajada ka haifi zama dab da Allah Tabaraka wa Ta'ala. To ku yawaita addu'a a cikinsa. Muslim ya rawaito hadisi. A cikin wata riwaya sai manzo Allah ya ce, amma shi kan ruku'i ku girmama Allah a cikinsa, mabuwayi maɗaukaki, amma shi ka ita kan sujada, to ku yi ƙoƙari a cikin yin addu'a, ya cancanta Allah ya karɓa muku a cikin wannan addu'a. Da abin da tsakanin kiran sallah da iqama. Daga Anas, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya ce ba mai da addu'a da an kai tsakanin kiran sallah da iqama. Tsakanin kiran sallah da iqama, mai kiran sallah ya zo kiran sallah, kahin liman ya kankamta ya hito, to wannan lokaci ka zauna kai ta roƙon Allah. Wannan shi ake nufi. Ba sai liman yana cewa istawu wasawu, ku daidaita sahunku, kaga mutum ya daga hannaye, ba na aka nuhi ba, karmaka Allah. Abin da ake nuhi, tsakanin an yi kiran sallah an ƙare kahin a iqama, na tsakanin bainal azani wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama. Yana da cikin lokuta masu falala wanda musulmi yake kirdadon karɓar addu'a a cikinta, shine lokacin jijjihi, yayin da sulusin dare na ƙarshe yake kasancewa, yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake saukowa, saukowar ta dace da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su masu imani sun kasance kaɗan ne ƙwarai daga cikin dare suke yin bacci, amma in jijjihi ya yi sai su tashi su kama roƙon Allah gafara. Ya tabbata a cikin hadisi mutawatir daga annabin rahama, tsira da aminci su tabbata gare shi, hakika ya ce ubangijin mu tabaraka wa ta'ala yana saukowa a cikin kowane dare zuwa saman duniya, wannan saman tamu, yayin da sulusin dare na ƙarshe yake kasancewa. Daga wannan sulusi sai sahiya ta waye, sai alfijir ya keto. Yanzu saman duniya saukowar ta dace da shi. Kakka tambaye ni ya yake saukowa, ban sani. Kun babu wani mutum cikin mutane wanda ya sani, tunda Allah, manzon Allah ma ba faɗa mai ba. Allah yana cewa wane ne zai roƙe ni in karɓa masa? Wane ne yake ainihin kira na in karɓa masa? Wane ne yake addu'a gare ni in ba shi abin da ya roƙa? Wane ne yake neman gafara ta in gafarta masa? Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi. Yana daga cikin lokuta da kuma sa'o'i shine wannan yinin, daidai sa'a ta yinin wannan yinin na Juma'a. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce hakika manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya ambaci Juma'a. A cikin ambaton Juma'a sai ce a cikin yinin Juma'a akwai wata sa'a, wani ɗan lokaci, ba sa'a ta agogo mai minti 60 ba, bawa ba zai daidai da ita ba. Musulmi, bawa musulmi ba zai daidai da wannan sa'a ba. Yana tsaye, yana sallah, yana roƙon Allah, ko menene, face Allah ya bashi wannan abin da yake roƙo. Sai manzon Allah ya nuni da wannan sa'a ya kaɗan na ce, ina take baka santa. Malam ainihin Imam Nawawi ya kawo cikin Azkarul Muntakhaba, ya ce wuraren sun kai 40, kowane malami ya ce wannan wurin ne. Don haka abin da ake so yin Juma'a kai ta addu'a. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka biya buƙatunmu na alkhairi, Allah ka karɓa mana kyakkyawan ayyuka, Allah ka gafarta mana kurakurai.
Muna ƙara tawassuli da kyakkyawan ayyukan da ya Allah ka san su don kai kadai, la riya fiha wala sum'a. Muna tadarru'i, muna khushu'i, muna kankantar da kai, muna zubar da hawaye gare ka ya Allah. Ya Allah, kai mana maganin bandit da kidnappers. Ya Allah, kai mana maganin bandit da kidnappers. Ya Allah, kai mana maganin masu taimaka musu da wannan ta'addanci. Ya Allah, duk wanda bai da rabon shirya, komai girman ofishinsa, in dai ya zan yana taimaka musu da wannan ta'addanci, Allah ka kare wannan ofis. Mai babbar ɗamara, mai ƙaramar ɗamara, mai babban rawani, mai babban alkibba, mai ainihin ƙube, ko ne ne aga mutum yana da dama ya yi dubaru da iliminsa da ikonsa da iyawarsa da wane ne ya ƙi an ka ce kashin bayan Allah, ya Allah ka shirya da shi yana rabon shirya. In ba rabon shirya malam, ya Allah ka halaka mana shi, shi ma ka raba shi da wannan mulkin, ka aza wanda zai taimaka mana. Allah ka taimake mu ka samu gama lafiya. Ya Allah, muna addu'a gare ka, wanda a can hannun bandit azzalumai, ya Allah ka kwato su. Ya Allah, ƙarhinka na iya kwato su ba tare da an bada ko sisin kwabo ba. Ya Allah, ka kwato su dawo cikin iyalansu. Wanda sun ka rasa dukiyoyinsu, Allah ka da musu da dukiyoyinsu, ko waɗannan na hakika da an ka ƙwace, ko kuma ka musanya musu da wasu. Wanda suka rasa lafiyar jikinsu, ya Allah ka ba su lafiya, dama kai ka ba da lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Ya ku bayan Allah, kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da mala'ikun suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفر والبدع والمبتدعين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.